To bokan sai ya nuna mata to ga yadda za a yi ta mallaki mijin, sai ya yi zina da ita. Subhanallah. Ya nemi ta kwanta ya alfasha da ita, ta aikata kamar yadda ya nema. Allah ya kyauta. Sai ta riƙa zuwa kawai suke sheke ayarsu. To yau da boka ne yake zubarwa da mata ciki. In mace ta je ta cikin shege, sai a je wajen boka. Kun san ta ake zub da cikin? Zai zo ya rubutu akan azzakarinsa. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ‘yan uwa iyaye mata da ƙannanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da tattaruwa a wannan makaranta mai albarka. Mai suna makarantar ma? Nana Khadija. Ina fatan alkhairi ga dukkan ɗaliban makarantar, ko kuma in ce malaman makarantar a karo na farko, sai kuma ɗalibai baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba ku zaman lafiya ku da matayenku. A ku da mazajen ku zance ko? Tunda mata ne, saboda an saba yi wa maza ne. To yara kuma masu tasowa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwarsu, ya sa su zama masu jin kanmu gaba ɗaya. To a gurguje, duba da yanayin an cinye lokaci ba a fara da wuri ba, na san ana so a koma gida a girki ko? To barakallahu fikum. Maudu'i na wannan muhadara shine magana akan sharrin boka. Sharrin boka. To da yawan ku kun san mecece rayuwa a yanzu. Kun san irin ƙalubale da jarrabawa da ake gani a yanzu ta lalacewar tarbiyya da shigowar abubuwa munana. To magana ta gaskiya, lamarin boka a yau lamari ne wanda ya munin da ya kamata a ce hukuma ta riƙa aika jami'an tsaro suna kama bokaye a duk inda suke. Suwaye suke bawa 'yan ta'adda sa'a, astagfirullah, sihirin da za su yi su riƙa bacewa? Ku ce mun bokaye. Suwaye suke ba 'yan ta'adda lakani na maganin bindiga? Duk su ne. Sannan in muka koma zaluncin shugabanni, shugaba bai ci mulki ba sai da ya sihiri, ya yi sihiri ya ci mulki. Matarsa ta yi sihiri don ta mallake shi, yaransa a ofis ya yi sihiri don ya mallake shi, abokansa na unguwa da suke mu'amala ba zai yiwu ya tafi da su ba sai sun masa sihiri. Kun ga gaba ɗaya sun gayyato aljanu cikin rayuwar, sai aka waye gari sharri yana faruwa wanda Allah kaɗai ne ya san irinsa, iyakacinsa. Wannan ce ta sa za mu wa iyaye mata nasiha akan sihiri. Mata a kiyaye sihiri. Zuwa wajen boka haramun ne. Zuwa wajen boka haramun ne. Daga cikin zuwa wajen boka akwai zuwa wajen bokan da fita ne daga musulunci kada. Akwai kuma zuwa wajen bokan da mutum bai fita daga musulunci ba, amma an daina karɓar sallarsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar yadda aka ruwaito wani hadithi daga wata daga cikin matayen manzo sallallahu alaihi wasallama ta ce, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ata kahinan aw arrafan fasa'alahu lam tuqbal lahu salatun 40 yawma. Duk wanda ya je wajen boka ya yi masa tambaya, ko ɗan dabo ko boka ya tambaye shi wani abu, me ina misali, a ina zan ga abuna kaza da ya ɓata, waye ya mini sihiri, ina bani da lafiya, ko mijina ya daina sona, wace ce ta jefe ni, duk irin waɗannan tambayoyin in ka je kai wa boka tambaya kaɗai, manzon Allah ya ce lam tuqbal lahu salatun 40 yawma, ba za a karɓi sallar mutum ba tsawon kwana 40. Abu ne mai muni ƙwarai da gaske a ce ba za a karɓi sallar ka ba ta kwana 40. Duk mutumin da ba za a karɓi sallarsa ba, mai hukuncin sa ranar al'iyama? Manzon Allah ne fa ya ce, man fatatu salatul asr fa ka'annama wattara ahlahu wa mala. Sallar la'asar kadai in ka rasa, in ji manzon Allah, daidai yake da mutumin da ya yi asarar matansa da iyayensa. Ya yi tafiya ya dawo, ya ga wuta tana ci, aka ce ai gidanka ne ya ƙone, da matanka da 'ya'yanka da dukiyarka ba abin da ya wanzu. To wanda ya rasa sallar la'asar ya fi wannan asara a wajen Allah. To idan wannan ya shafi sallah ɗaya, ya kuma wanda ya asarar sallah kwana 40? Sallar kwana 40 ba a karɓa ba. Kaga abin ya munana ƙwarai da gaske. To amma tare da haka mata suke zuwa. A wata ruwaya daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fasa'alahu an shay'in fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je wajen boka, kuna ganewa? Duk wanda ya je wajen boka ko wajen ɗan dabo ya tambaye shi wani abu kuma ya gaskata wannan boka akan abin da ya tambayar, manzon Allah ya ce ya kafircewa abin da aka saukarwa da Annabi Muhammad. Wani hadisi an ruwaito shi mawqufi zuwa ga Abi Hurairah, an ruwaito shi marfu'i. Abin da yafi inganci hadisi ne mawqufi daga maganar Sayyidina Abi Hurairah radiyallahu anhu. Abin da ya inganta daga manzon Allah shine lam tuqbal lahu salatun 40 yawma. Abi Hurairah ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ya kafircewa abin da aka saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah iyaye mata in tambaye ku, me hukuncin kafiri? Menene hukuncin kafiri ranar alkiyama? Kun ji dai abin da Malam Muhammad ya faɗi dazu? Shi sa fa ni gaskiya ba na son muhadara ta mata, magana ta gaskiya. Yaran nan ko su shiru ko a rufe muhadarar gaba ɗayan tashin tafi. Wallahi shi sa ba na so duk irin wannan mutane. Haka, insha Allah. Kamar yadda kuka ji Malam Muhammad ya faɗa a yanzu cewar Allah ka je masa da zunubai ranar gobe alkiyama, ka je wa Allah mazinaci, mashayin giya, ɓarawo, ɗan caca, ka je wa Allah mai kashe mutane. To in har babu shirka a cikin aikinka, akwai ranar da za ka fito daga wuta bayan kai wasu dubunnan shekaru ko ɗaruruwan shekaru a wuta, sai Allah ya yafe ma daga baya ka tafi aljanna. Amma in ka sake ka je wa Allah da shirka, shine shirka shine dukkan abin da yake cire mutum daga musulunci, daga ciki akwai zuwa wajen boka. To in ka bata da Allah a nan, wallahi in kaga ka fito daga wuta, to da shedan da fir'auna ba za su fito, har abada ba za ka fito ba. To yanzu annabi ya ce wanda ya je wajen boka sallar kwana 40 ba za a karɓa ba. Sai na Abi Hurairah ya ce in ka sake ka je wajen boka ka fita daga musulunci, ka kafircewa abin da aka saukar ga Annabi Muhammad. Me yasa aka ce ka kafircewa abin da aka saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Saboda abin da aka saukarwa da manzon Allah shine Alqur'ani. To a cikin Alqur'ani kuma me aka faɗa? Allah madaukakin sarki ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ka ce wanda ke cikin sama da waɗanda suke cikin ƙasa babu wanda ya san gaibu sai Allah. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar mana, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Daga ran da ka je wajen boka kake tambayarsa yake baka amsa, wane ne ma sihiri ko abu kaza ne ya same ka, ko a'a nan da shekara kaza za a yi kaza yake gaya maka, kana yadda da shi, ka kafircewa waccan aya da Allah ya ambata a cikin Qur'ani. Allah ya ce babu wanda ya san gaibu sai Allah. Shi kuma boka yana da'awar ya sani, kai kuma ka yadda da shi. Yanzu ka gaskata boka, ka karyata wa? Ka karyata Allah. To shi sa ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad. To mata ku gane girman hatsarin da kuke ciki, ku gane girman hatsarin da kuke ciki. Ya danganta da abin da boka ya gaya maka. Akwai abin da suke cewa al-ghaibul mutlaq, akwai abin da suke cewa al-ghaibu al-muqayyad. Al-ghaibul muqayyad, mace ta tambayi boka akan waye ya jefe ta, ina zan ga dabba ta da ta bata, kamar yadda mata suke yawan zuwa wajen malaman dabo akan ɗan ƙanƙanin abu. To irin wannan abubuwan in ka gaskata boka, wannan bai kai haddi na fita daga musulunci ba, har sai ka yadda cewa bokan ya san duk abin da ka tambaye shi. Ma'ana ka yadda cewa boka ya san me zai faru gobe, me zai faru jibi. Amma ka tambaye shi akan wani abu da ta yi waninsa ma zai iya sani. Ina zan ga wani, sai ya ce duba guri kaza yana can, ya aka ya sani. Almuhim, zuwa wajen boka yana cire mutum daga musulunci. Wajibi ne mutum ya sani, daga ran da kike zuwa wajen boka da niyyar ya biya miki wata buƙata, kin zama maƙiya a wajen Allah, maƙiya a wajen manzon Allah. Dan Allah ku bani amsa, a yau ki gano mijinki baya ƙaunar ki, baya son ki, zaki iya bacci? To yaya kuma in kika ta bayyana a gare ki, ubangijin da ya halicce ki, ranki da lumfashinki yake hannunsa, shine baya son ki, ta za ki iya bacci? Wace irin natsuwa zaki samu? In kin yi sallah baya so, in kin yi azumi baya so, in kin yi sadaka baya so, duk wani alkhairi da ake yi a kyautata Allah ya ce an kyauta, ke in kin yi aikin banza kika yi saboda kin je wajen boka. Me ya zafi haka?
Saboda haka muke nasiha ga mata da su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala su kiyaye zuwa wajen boka. Maza Allah yana cewa laysa minna man takahana aw tukuhina la aw sahara aw suhira la. Wanda ya sake ya je aka masa duba, boka ya masa bugun ƙasa ya masa duba, ko ya je aka masa bokanci, manzon Allah ce babu ni babu shi ranar gobe alkiyama. Babu ni babu shi. Ki kaddara mahaifiyarki ce kika mata wani laifi, ta ce wance ki je na sallama ki, babu ni babu ke. Babarki ta ce da ke mahaifiyarki ki je Allah wadanki, Allah ya isa tsakanina ni da ke. Da Allah zaki iya bacci? Zaki ji daɗin zama da mijinki? Ki kaddara ƙawayenki duk sun san labarin mahaifiyarki ta sallama ki, da wani suna za a riƙa kiranki? Wallahi kin yi bakin jini kenan a ko ina. To yaya kuma idan Allah ne ya ce ya sallama ki, manzon Allah ya ce ki je babu ke babu ni. Dukan mu nan fa cetonsa muke nema ranar alkiyama gaba ɗaya. Sai amin. Sai kuma ke da kanki kika je wajen wani shaƙi ƙazami, ta dalilinsa kika bata da Allah, kika bata da manzon Allah. Saboda haka mata a kiyaye zuwa wajen boka, shine haddasa sharri a cikin mutane. Daga zarar aljani fa neman tsari ake da shi. Kullun cewa kake a'udhu billahi minash shaitanir rajim kullun, amma kuma ke kin je kina gayyato aljanu gidanki. Ba yanda za a yi ki wani sihiri mijinki ya soki, face a baki wani ice a ce ki kona, ko wani kwalli ko wani turare ko wani abu abinci, face ki sani cewa wannan icen da wannan maganin wani abin da zai gayyato aljanin da aka hidimta ba. Kuma bokan fa ba zai taba yadda ya baki wannan ba sai ya sa kin yi abin da kafircewa Allah ne. Yanzu ku duba abin da ya faru, abin da wata baiwar Allah yanzu ɗaya daga malamai na wannan makaranta take ba da labari cewa wata baiwar Allah ta je wajen boka da niyyar ta mallaki miji. Boka ya ba ta magani, ya ce ta yanki gashi na sassan jikinta, gashi na sassan jikinta, in ta yanka ta je ta ƙona, in ta ƙona ta ɗebi wannan ta zuba masa abinci ya ci. Me hukuncin wanda ɗebi abin da najasa wala Allah ya haɗu da najasa ya ba wani ya ci? Sannan ya bata wani maganin, ya shi ya zuba wani a rijiya, ya bata wani ya ce ta je ta zuba a shadda a masai. Abin da aka yi kenan, ya biya mata bukatarta, ta yi shirka, ta yi abubuwa na sharri ga mijinta, wai duk dan mijin ya so ta. To maimakon buƙatar ta biya, maimakon buƙatar ta biya sai ta kama rashin lafiya. Kun ga ta gayyato a kanta aljanu ko? Ta yi ta rashin lafiya, cuta babu ji babu gani. To yau da gobe abin ya ciwo har magana ta fito. To kaga irin wannan laifin wa? Laifin ta ya haddasa wannan sharrin? To wallahi wani lokacin shi ma mijin haka yana cikin tuka motarsa, irin wannan aljanu da kika gayyato su ne za su zo su batar da tunaninsa, ya je da ki wata bishiyar ko ya fada wani ramu. Shi sa muka ce hatta hatsari sihiri yana tasiri. Mata biyu ne, wannan ta jefar, waccan ta jefe shi, da haka sun haɗu duk sun susuta shi, sun susuta shi. Sai gansa kamar wani makakke, komai ba a nutse yake ba, saboda sihiri baya taɓa barin mutum ya nutsu. Sannan ki sani in an miki sihiri kin mallaki mijinki, yana ta nuna miki soyayya, ba fa da ke ba da shi kike soyayya ba, da aljani kike yi. Wallahi da aljani kike. Kun san me yasa nace da aljani kike? Saboda bai san ma yana yi ba, bai san yana yi ba. In kuma kishin kike takama da shi, akwai sihirin da za a baki ki sa wani kwalli ko wani abu, ke din aljanu za su shiga jikinki su riƙa ƙawata ki. Kun san aljanu suna da wani sihiri, bari in gaya muku shi. Aljani yana da wani iko ya mai da tsohuwa yarinya. Wallahi aka je aka yi wani lakanin, mace mai shekara 70 mijinta sai riƙa ganin ta a shekara 15. Rufa'i da kenan. Eh? Shi ne za ga duk ya ruɗe, a ce yanzu wannan tsohuwar matar yake taiwa abin nan. To daga lokacin aljana ce za ta zo ta shiga jikinta, ba ita ce ta juye ba, sai ya riƙa ganin fuskar aljanar, yarintar aljanar zai ke gani a fuskarta, sai yake zaton ita ce. A hakika ba ita yake gani ba, aljana yake gani. To ke yanzu ina kishin ke na soyayya da aljana? Eh, an yi gudun gara an tadda zago. To saboda haka mata su kiyaye. Wata ita kuma nan ta riƙa zuwa wajen bokan da niyyar ita ma ta mallaki miji. Duk a cikin garin nan, ba ambaton suna ko ambaton uwa, amma dai a cikin garin nan ta je wajen boka da niyyar ya bata maganin mallakar miji. To bokan sai ya nuna mata to ga yadda za a yi ta mallaki mijin, sai ya yi zina da ita. Subhanallah. Ya nemi ta kwanta ya alfasha da ita, ta aikata kamar yadda ya nema.
To tun da suka yi alfashan nan sau ɗaya, da kanta take kai kanta yana yanci suna sheƙe ayansu. To ba masihirci ba ne, wai aljani ne zai sa mata albarka, daga nan mijin zai je duk duniya ba wanda yake so sama da ita. Allah ya kyauta. Sai ta riƙa zuwa kawai suke sheƙe ayansu. To yau da gobe asiri sai ya tono, da kanta ta faɗa. To saboda haka kun ga duk me ya zafi, kina zaune lafiya ki gayyato a kanki masifa irin wannan. Saboda shi lamari na bokanci lamari ne na gaba ɗaya babu mutunci. Kuna ji ko? A Ɗanbatta Local Government, boka ne yake zubdawa da mata ciki. Baƙo ne zuwa ya garin, boka ne yake zubarwa da mata ciki. In mace ta je ta cikin shege, sai a je wajen boka. Kun san ta ake zub da cikin? Zai zo ya rubutu akan azzakarinsa. In ya rubuta ayar Alkur'ani, sai ya sadu da ita. In ya sadu da ita, sai cikin ya zube. Ai aljanu ne za su je su zubar da cikin, saboda an yi shirka, an zagi Allah, an tsokano Allah. To wata budurwa da ta je ta cikin shege, sai ta je wajen wannan boka. Irin za ku fa bambance tsakanin boka fa da malami. To akwai malaman fa da suke kama da bokayen da suke shiga irin ta malamai. Ku lura da wannan. Za ku gansu da allon ƙarfe da tawada da allana, suna da rawani da shiga sosai ta malamai, irin malaman soro, amma kuma bokaye ne. Duk wanda zai ajiye ƙasa ki ga yana wani zane-zane akai, ki kiyaye zuwa wajen irin waɗannan. Kai duk irin ma wannan malaman ku ba su, ku riƙe abin da manzon Allah ya karanta da ku, za ku zauna lafiya. Ko boka ya fi annabi sanin abin da zai baki kariya ne? Ga Hisnul Muslim nan kuna ta koya a makaranta, tunda na san ai ana koya muku. To saboda haka wannan baiwar Allah ce cikin shege, ta je boka ya zub da ciki, ya yi rubutu ya sadu da ita, cikin kuma ya ƙi zubewa. Dama Allah ne mai yi. To Allah ya ƙi cikin ya zube. Da ta ga uwar bariga ta an zubda mata da ya zuba mata da mutuncinta, dama dai zubabbe ne mutuncin, tun daga shi kincin da ta yi, ga buƙata bata biya ba. To dan ta rage wa kanta zafi, sai ta fasa kwai ta faɗa, shi ne aka kama shi. To duk irin waɗannan labaran in kuka fara bibiyar su, wallahi sai ciki kanka sai yayi ciwo, hankali ba zai taɓa ɗauka ba. Da haka ku kiyaye boka. Shi yasa manzon Allah ya bayyana hukuncin boka shine a kashe shi. Manzon Allah ya ce haddu sahiri darbuhu bisayf. Hukuncin boka shine a fille masa kai. Hukuncin boka shine a fille masa kai. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi daga al-Imam Ahmad ibn Hanbal, na ce hadisi da ko a cikin asar za a ce kenan. Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, yake cewa qad thabata min thalathatin min as-sahaba qatl as-sahir. Ya tabbata cewa sahabbai mutum uku sun kashe boka. Mutum uku cikin sahabbai sun fillewa bo. Na ɗayan su akwai Sayyidina Umar, ya rubuta zuwa ga gwamnoninsa an iqtulu kulla sahirin wa sahira. Ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnoninsa cewa duk boka namiji da bokanya mace ku kashe su. Haka ya tabbata yar gidan Sayyidina Umar, Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha, matar manzon Allah, tana da wata kuyanga baiwa ce da ta aminta da ita, tana shiga gidanta. Sai ta yi wa Nana Hafsa har sihiri, ta mata sihiri, ta mata tsafi. Nana Hafsa ta gano cewa wannan kuyanga, wannan baiwa ce ta yi mata sihiri, sai ta sa aka kama ta aka fille mata kai, saboda manzon Allah ne ba da umarni. Sabai ba sa abu irin wannan na basa zalunci, sai abin da mutum ya cancanci a yi masa. Haka wani daga cikin sahabbai mai suna Jundub ibn Ka'ab radiyallahu anhu ya shiga wajen wani sarki daga cikin sarakunan Banu Umayya, sai ya tarar da wannan sarkin ga jama'a an taru a fada, ga wani boka nan yana da'awar cewa wai yana tashin matattu in sun mutu, zai iya kashewa ya raya. Ƙarya yake. To da Jundub ya zo radiyallahu anhu, Jundub bin Ka'ab, sai ya zare takobi ya fillewa wannan boka kai, ya ce inda gaske yake ya rayar da kansa magani. In har da gaske yake to ya rayar da kansa magani. Har abada bai tashi kan nasa ba. Wannan shine hukuncin boka. Muna kira ga mata, iyaye mata, a ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, a kiyaye boka. Babban abin da ya kamata iyaye mata su yi domin su mallaki mijinsu shine kyautatawa. Ki kyautata, domin kyau kala biyu ne. Akwai aljamalul khalqi, akwai aljamalul khuluqi. Ki sani cewa akwai kyau wanda yake gangan jikinki ce, Allah ne ya baki ruwan kyau a halittarki.
Akwai kuma kyan da ba gangar jikinki bace, a'a, halayenki ne masu kyau. To ita kuma zuciya, babu abin da yake mallakar zuciya, yake sawa a mallaki zuciya irin kyau. Kyau shine sirrin mallakar zuciyar kowane ɗan adam. To sai dai kyau ɗin bai taƙaita akan kyawun zati ba, ya haɗa da kyawu na shiga, ya haɗa da kyawu na mai mu'amala da kyawun halaye. Akwai wacce an bata aljamalul khalqi, kyau na zati na gangar jiki, amma kuma bata da jamal na mazhar, ba ta iya kyali ba, ba ta iya kwalliya ba, ƙazama ce, ballagaza ce. Za ka ganta tsantsareriyar mace malam, amma kuma mijinta dandana ya koro ta, ya auro ta baka wacce ta iya shafa jan baki da jagira, ya auro mai tsafta. Saboda waccan kyan nata kwata-kwata ba kyali ba ado, ballagaza ce, ba ta da tsafta. Da haka abu na farko ya zama kina da aljamal na almazhar, shigarki ta zama mai kyau, kar ki zama ƙazama, kayanki kullum a wanke a goge, ki ci ado, ki iya ɗaura ɗankwali, ki iya sa jambaki da hoda da jagira, yi mana. Amma ke ce mijinki ya shigo gida ya tadda ke daga ke sai zane ɗaurin ƙirji, kai ba ɗankwali, ƙafa ba takalmi, kina yawo a tsakar gida. Wallahi abin bakin ciki, sai ka je ƙauyuka ba mata za ga irin wannan har ban ɗaki suke shiga ba kafa su ba takalmi, kuma ta zo ta hau kan gado, kaga dole ɗakin ya riƙa wari, ɗoyi sai riƙa. Yawwa, a kula da kyau na jiki, a riƙa aske gashi na hamata, domin warin hamata yana ƙara miji ya riƙa kyamatar mace. Ta gyara jikinta, mace ya zama tana kula da tsaftar bakinta. Za ka ga mace a matsayinta na mace, wai za ta ce tunda na yi brush jiya, yau ba zan yi ba. Ai kuskure ne. In kina jin tsoron wannan shi makilin ɗin ko chemicals ne za su iya janyo miki zazzagewa haƙora kamar yadda wasu suke faɗi, to a haɗa da asuwaki, yau an yi wannan sai a yi wancan gobe. Amma abun kunya ne mace ta riƙa fashi. Ai in son samu ne ki na safe kafin ki ci abinci, sai na dare kafin ki kwanta bacci. Eh, domin wata macen wallahi warin bakinta ne yake sa mijinta ya ji ɗakin duk ba daɗi, ya ce a sa turare. Me ka ce? Sai ce ka a sa turare, bai san bakin da yake ɗoyi. An sa turaren ma da yaya, sai ka ji ƙanshin turaren daban kuma warin da yana fita. Ba zai gane bakinta ne yake wari ba sai wajen kwanciya bacci. Kin ga ai ba daɗi a ce mijinki, duk sanda ke ga mijinki ya fiye kauda miki kai a wajen kwanciya, to gaskiyar magana warin bakinki ne ya dame shi. Ki dage ki tsaftace bakinki. Bayan wannan, mace ta kula da tsaftar ɗakinta. Wata macen yadda ka san saniya, kwata-kwata bata san ta gyara ɗakinta ba. Nan za ta yi fitsari ta ba tsafta, ai dabba ce take wannan. To za ka ga wata macen ɗakin ta kaca-kaca. Ka zo ka tadda har wata abin bakin ciki ba a cikin ɗakinta, za ka je ka tadda ga takalmi akan gado. Takalmi. An bar yara sun zo sun hargitsa ɗakin, wani ya yi fitsari. Wata mijinta, ni da shi yake bani labari dalilin da ya sa ya sake ta. Ya ce ya zo kawai ya buɗe bayan kyaure ya tare yaro ya jajjaba kashi, an cire nafkin an ajiye a bayan kyaure. Ƙazama ce. Ya ce ya fito ya yi baƙi wata ran, abokai sun zo, mace za a gaisa haka da ita. Kawai suna shigowa gidan nan, kawai zo ya tarar daga kaya nan, saboda shi a zatansa tun da ya gaya mata gashi na ya taho da abokansa, eh, an gyaggyara komai. Ya ce ya zo tar da kayan dauɗa shili ta baje su a tsakar gida. Da nata da na yara, sannan kuma ga wanke-wanke can kudaje na ta bi. Ƙarshen al'amari ya ce irin waɗannan abubuwa wallahi su suka sa ya rabu da ita. Ya ce amma yana son ta, wannan mugun ƙazantar tata ne ya sa ya kore ta. Dole ne mata ku zama kuna da tsafta. Kar ki sake mijinki ya ga ƙazanta a jikinki. In son samu ne, lokacin da kike tsafta ma mijinki kar ya sani. Kafin ya tashi daga bacci kin fara wanka, kin fara gyara jikinki. Ya farka, yana fara farkawa ya ganki a tsaftace, amma sai da ya fara ganin ki dukun dukun, sannan kuma daga baya ga kin shiga wanka, a gabansa kike kwalliyar, ya za ta burge shi? Domin da yawa mata suna kawo mana korafi cewa ni in na yi kwalliyar ma mijina ba burge shi nake ba. To ai a gabansa kike. In dai ya ganki budu budu, yanzu ki kaddara saurayin ki ne zai zo zance, tunda na ga da yan mata a gurin, saurayin ki zai zo zance. Da ya zo zancen sai kika fara fitowa da kayanki masu dauɗa. Eh, Kika taho da awara a hannunki kina ci. Eh, kika taho da awara kina ci, hijabin kinan duk dauda. Kika fito ɗaurin zanen ki ya ɗaya ya saba yana jan ƙasa budu budu da yaro a hannunki. Kika ce dan yi haƙuri zan yi wanka in fito. Daga nan sai kika je kika yi wanka kika tsantsar ado, zai ga kyan kakkelin nan? Ba zai gani ba. To kyanta a ce mijinki kafin ya ga ƙazantarki ya ga tsaftarki guda 10. Wani gyaran bai kun ga kamar kaya da suka shafi kayan ciki da ake sawa. Wasu matan abin takaici, mijinta zai gani ƙazantar wannan, bai dace mace ta bar ma mijinta ya riƙa ganin wa'annan kayayyakin ba. Hatta al'ada kada mijinta ta yadda ya taɓa ganin jinin al'adarta. Ta yi tsafta, ta wanke, kada a bar jinin yana zuba ta makwarara, akwai a zuba a cikin masai. Namiji ya zama yana kula, duk sa idansa zai wahala ya kama ki da ya ga irin wannan ƙazantar. Da haka ya kamata mata a san abin da ake, a kula da tsafta. Bayan tsafta, na ce muku akwai aljamalul mazhar, shi nake ta magana akai, iya kyali da tsafta da sauransu. To akwai kuma kyawun ɗabi'a, kyawun hali. Wallahi za ki iya samu wata macen a unguwarsu, ba mata ba, a maza ma sai an yi da gaske za a samu mummuna kamar ta. Ke ku dan macen da aka ce namiji ya fi ta kyau, ai abin ya yi muni da yawa. A ce a maza ma sai an yi lalube za a gano wani tattarnan ƙato, a ce wancan ya fi shi ne wanda ta ɗan ɗara kyau. To irin wannan macen a zahiri za ka rena ta, amma wallahi kyawun halayenta da dattakonta da karamcinta ga miji da tsaftarta da salo na mu'amalarta, sai ka ga kishiyoyinta guda, amma kuma mijin ya fi santa. Wallahi kuwa ya fi son wannan mummunar saboda ta fi su kyan hali, wala Allah ta fi su tsafta. To saboda haka muna nasiha ga mata da a kula. Shi boka da zaki je wajensa, ai ƙoƙari yake ya kyalanta ki ga mijinki ga kyawunki. Kenan ke da kanki kina da sihirin da ya halatta ki wanda zaki jawo mijinki ga kyanki, shine tsafta da kyautatawa. Amma baki ba, kika je kike neman sihiri na aljannu. Duk abin da boka zai miki bai isa ya cusa mishi sanki ba, sai dai ya ƙawata miki mishi ke, ya riƙa ganin ki da wani kyawu da baya ganin kowa, wanda kuma na ɗan lokaci ne, domin akwai lokacin da hakan zai rushe. Da haka muna ta kira ga ma iyaye mata a ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, a kiyayi a ta'ammali da boka. A duba da yanayin lokaci za mu dakata. Wala Allah akwai waɗanda suke da tambayoyi, za mu iya ba da dama tambaya biyu ko uku. Daga tambaya uku ina ji ba za mu amsa wata tambaya ba, kuma sai mu addu'a saboda a koma gida. Wala Allah akwai waɗanda suke da girki da sauransu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalam.